Ai ka san malam haka ne.
Na? Wani ya ce ka ba, me za ka bashi?
Kafin su mutane.
Aka ba da hansari.
Dole a tashi ne, a tashi ne.
In mun kake ganin me kada wasu, me za ka bashi?
Allah tukuici.
Ke fara ka bashi ne.
Allah shiga fata mala.
Ina ganin ai ko mun yi abin shi da kuma abin da ai kasa ya kusan kanshi da kai. Ko da wani kuma ne kuɗi ne kuɗi. To me yasa bai kuma ma kanshi ba?
Shi ba zai iya.
Kan ya sada hankalin mutum. Wai tunda arziki Allah ya kawo da aka ke su. Ya aka ke su ba su gudu.
Allah ya kyauta. Saka uwa, ku sani cewa wallahi tallahi duk wanda ba ta maka lokaci za ka yi, ka je wajen wancan, ka je wajen wancan, ka je, a'a, wallahi tallahi wajen Allah za ka ci. Shi ne ke da maganin matsalanka. Amma duk wanda ka zo wurin shi to yana da matsala ko da irin naka ko tafi naka.
Shi ɗin ma.
Wallahi. Duk wanda za ka je wurin shi yana da matsala. Ko da irin naka ko tafi naka ko tafi naka, amma dole shi ma yana da irin nashi.
Kuma ka san
Kuma ka sama gaji ta ba yadda iya. Kowa yana zuwa abin da ke shi. Kowa kuma a rayuwar nan akwai abin da ke shi.
Kan ga Allah.
Ko kuma ne ba. Karewa ne ko? Wallahi tallahi akwai abin da yana so amma ya shi.
Ga kuɗi da mulki.
Ga kuɗi ga mulki, amma akwai abin da yana so a ƙarfin shi. Bari ma ka ji, ka ba da lafiya, amma ya zo shi kaɗai ya shigo masallaci da ya karɓi shi, in ya ɗauki shigo, ya isa.
Ko yana so mutum.
Ko yana so ya zo shigo. Zai yi?
Yawo ba shi kadai ba.
Akar Allah.
Haka fa ya fito kawai shi kaɗai shigo cikin mutane da ya ba zai yi ba.
Akar Allah. Masifar da ke cikin mulki sai wanda ke ciki.
Akwai wani wanda muke kowa da shi, ya ce min ne ya kira ni ƙarfe wajen 2 dare, sai ce min wai ai yanzu za su fara mitin. Nace mitin mitin, ai sun fito daga wani mitin ɗin za su ɗora. Yanzu ana tunanin in sun fara mitin sai gobe da aka ba ta shi. Ya ce ah, mutum ɗin ya ce ba karatun Qur'ani ba. Ya ba ka yara. Ba karatun Qur'ani ba. Ba karatun ne ba. Ni ban na bacci ba, ko wasu ba sun zo mitin wasu ba su irin su. Ya ce to ai malam wallahi ko za mu bacci da daddare, wallahi tallahi akwai wani wata ƙwaya sai mun sha muke bacci. Wallahi sai sun sha ƙwaya suke bacci. Ce wani lokaci in ba ƙwayar to akwai wani shayi da suke sha, shi wani shayin ne in ka sha sai sa ka bacci.
Akar Allah.
Saboda masifa.
Akar Allah. Ka ga nan mutanen hatta abincin matan su ba sa ci. Ana hana su.
To suna ƙoƙari?
Wani hannun su da sun fito da gida za mu saka. Odin zai karɓa. Wallahi in odin bai nuna a an san ka ba. In za ka kira dubu ba ma za ka gaya masu gurin ba.
Allah ya
Ɗan uwa, jiya wajen ƙarfe 2:30 na kira shi a waya, yake ce min in yi haƙuri, yana cikin wani ƙuri.
Wani bala'i.
Ko cikin da ƙarfe sallar asuba ne zuwa ƙarfe 11 da kawai suke bacci.
Idan ka taɓa tunanin wai akwai wani wanda ya samu abin da yake so ne, babu. Idan kana so ka samu abin da kake so, in misali azumi tara a aljanna, a can ne yake ci. Amma a duniya, a kowa gani akwai damuwa shi. To kai ka ɗauki damuwar ka je kai wajen bawan Allah, bayan ga Allah da yake shi ne ubangijin damuwar gaba ɗaya da kai, ya magance ma damuwar shi ba ruwan shi ma damuwa. Sai ka je wurin wanda inda a ce ma zai zama sanadi magance matsalar ka sai ma gobe wata rana. Sai ka zo da wuri kana da kama zai ce, wallahi, je mun ka yake. Wallahi, aya la zuwa jawo ki, wa rabbi ai mun ka yake.
Wanda
Bare ko, ai da wani da wanda kaga suna kaga ai muke mu ne gode muke ai.
Gaskiya.
Ne suke zuwa.
Allah shi kare.
Ina kan gani ba sa zuwa da su cikin dare. To ko nan ma za ka je ɗaka na kanka lokaci za ka yi, ka koma wurin Allah kawai. Allah ya kuma sarki shi ne da Wa jawabu la, amsar shine ba wanda ya sai kare rahmar Allah ne kuma sarki da Allah ya fita gaban sa.
Wa hasbi Allah.
Bil idafati fi ma wa da idafa cikin su fi qira'ati tanwin kashifatun wa mumsikatun. Wa qira'a kashifatun ana wata ana wata tanwin wa mumsikatun ma ana wata tanwin wa nasaw ma qabla abin da ya kuma sai amsa fata. Kurka ce musu hasbi Allah, to yi Allah ya shi. Kul hasbi Allah, ni ba Allah ya shi. Ku ba.
Kuma haka.
Na gaba.
Su ma haka.
Kul hasbi Allah. Ka ce musu ni Allah ya shi. Su ma su bokawa ne ba, a ban tare da su. Sai yanzu ne ba ban tare da su. Su matsafa ne ba, ni hasbi Allah. Ni Allah ya shi. Da za ba nan ne.
Malam, su baka nan Su ba su tunawa cewa Allah yana aiki, sun san da Allah, amma suke ta wa'annan abu.
To su ai neman abincin ne Allah ya gaba.
Shi mana, amma Allah ba zai yafi mu.
Su ma sun zama ba. To, ina fata an gane kyau. Ko hasbi Allah. Eh, Allah kuma faɗa cewa man yatawakkala ala Allah, fa huwa hasbuh. Ko wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ne. To ne kace hasbi Allah. Ni Allah ya shi ne. Da wanda ka fa, kada ka daga musu kara. Shi ne wannan uwa ya ɗauko wani mutum da yana tafiya a ƙasa. A ƙasa ba zai je wani gari. Tsakanin garin farko zai je da nisa a ƙasa. Shi kuma ya gura kayan shi tiyi a mashin, sai ga wani tsohuwa ta yi a ƙasa ga dare wani da hanya. Ko ya ɗauki tsohon ya ɗau ɗauko ya hau kan kayan shi a mashin. Ya yi alfarma ya goya shi. Wanda aka yi aka sauka, kafin a sauka zai ce kai, yawo gaskiya kana da kirki wallahi. Ai ko lallai ina so taimake ka. Ba za ka taimake ni kuma sai bar iyalin. Ni irin iyalin ne wanda kusan sallah ba sai addu'a. Ai mun san ba wanda ko da Allah ko sallama mun sallama sallama ba da addu'a. Baban ba kai na hankali ba. Ba shi din gore kake haka hawo ba wannan. Ni ne Allah ya ce maka wanda farko na goyo ka. Kana tafiya ƙasa, kana tafiya ƙasa. Yanzu kai na ka taimake ni kuma. Ya wani ne ina ne ina ga maka. Shi ke da kyauta. Oh, wallahi ne ya ai ta farko da ke. Sai kafin da gobe Allah ko kin sallah ma suka sallame. Ko ga ma mai gaba.
Allahu akbar.
Amma yin haka ne Allah zai wannan. Shi ba ƙasa yake tafiya kuma zai tafiya ne a ƙasa ba. Wai ya rage mai hanya ya tausaya mushi, wai kuma zai taimaki shi to da mene?
Tafiya. Kuma gaskiya ne fa.
Ana yi rawa.
Gaskiya ne.
Ba sakarci ne misali ku taimake mu ne. Shi ne ɗalibin ne? Sai haka a zuwa sai ka ce mana da taimake mu da Allah shi ne da saboda kaga irin wannan ne suka kula da su. Duk lokacin da Allah ya fara baka wata rasibi a rayuwa, ko ta ɓangaren dukiya, ko ta ɓangaren mulki, ko ta ɓangaren shahara, shahara kuma ko ne ba. Kun san shahara ita masifa ne. Shahara ne ita masifa ce. Akan komai in ka shahara to ba ka zama lafiya ba. Ko akan me? Aiki ne ba dare ba rana.
An ba ce komai. Ana maka
Jiya ba.
ba ka lokaci
Ba kana na faje na tashi. Na faje na kwanta ne wallahi 12:30 na kwanta na fara bacci. Wani da kiran waya na. Na ɗauka na gani kira sai ne kira su huɗu. Wallahi ban ɗagawa. Na bacci ya riga ya gama kuma ni an jima kaɗan zan tashi. Kuma shi kuma za mu ne ba samu ne ba san dalilin kira shi. Wataƙila ni kan hana bacci.
Shi ma ban nan da yi.
Ko da kan kuma yin bacci. Ko da ma wata da kan shi kiran ne bacci ba.
Ai ban mance kai.
Ba ba ne.
Allah shi kare mu.
Ni ne ga fara bacci. Ya fa ko ya jo ka mun tashi. Shi ko to Allah mun kira ya kira kira. Shekaran jiya ba na kuma dare na kwanta ma ina ji wani da kuma buga kuma. Na fara bacci kuma. Kuma ni an jima kaɗan mun tashi kaga da mun tsaya kan shi kan yanzu. Yanzu ka gani na zo karke shi ga shi ba zai bacci ba. Ba zai bacci ba. Ba shi ne.
Kwata gare Allah.
Kuma shi kila da lokacin da zai bacci da rana. Mu ba wanda shi. To sai kuma yin da dare a sai da ki muka.
Jagoranci na wahala.
Ai malam shahara in dai Allah ya ɗaga darajar ka kan kowai to wanda hutu ko babu. Abin da ya fi kyau shine ka tsaya kawai kai abin ka don Allah. In kai don Allah sai Allah ya karɓa shi kenan ka huta. Saboda shi Allah baya butulci. Amma shi dan adam shi ne ka so ba zai zo ka zo ka ɗin yau gobe jibi ka warware matsalar shi gaba ɗaya. Ba ta gagara jibi da gata kana cin mutuncin kai zo shi jagora ba. Kuma ba ta gane wallahi ba zai gode ba.
A da ya wuce.
Wallahi ba zai gode ba. To shi sa in kai don Allah shi Allah sai ne sai Allah ya gode. Ko da shi bai yi godiya ya yi butulci, to shi Allah ya butulci. Allah in dai kai alheri sai rama. In dai kai alheri Allah sai ya biya. Ina ba ta gane da shi. Shi duk abin da za ka yi ƙoƙari kawai kai don Allah. In kai don Allah ka huta. Allah kamar bai kai domin ka. Saboda haka Allah wanda kuke sai ce ka ce musu hasbi Allah. Ni Allah ya shi ne alayhi yatawakkalul mutawakkiluna. Masu dogaro da Allah kadai suke dogara.
Masu dogara ga Allah kaɗai suke dogara. Har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya ce masahabbai: "Law annakum tawakkaluna ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana." Da za ku dogaro, hakikanin dogaro ga Allah, da Allah ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsu, da waye gari da yamma ko ya kai yamma ko shi ya ce Allah ya samu dace. Ai yasiqul wasiquna, wato masu riko suna yin riko da Allah ne, masu amincewa suna amincewa da Allah ne. Fa fi hadith ya zo cikin hadith Ibn Abbas qala an ibn Abbas qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kan wannan hadisin da kyau, manzo Allah ya ce: "Man ahabba an yakuna aqwa an-nas", duk wanda yake so ya zama shine kowa a cikin mutane ƙarfi. Wa yake so ya zama kowa a cikin mutane ƙarfi?
Ai ba mu su.
A kai kamar suka gwara ni ka wuce ka gwara ni. To duk wanda yake so ya fi kowa ƙarfi a cikin mutane, ga wanda manzo Allah ya faɗa. An gane ko? Sai ce: "Fal tawakkal ala Allah ta'ala." To mutum ya dogara ga Allah madaukakin sarki, saboda duk wanda ya zo zai dake ka, to kai ga duka da nawayi da Allah ne. Duk wanda ya ci mutunci ka, kai mutunci ga nawayi. Duk wanda ya zo wulaƙanta ka, kana wajen wa? To ya kake ganin ƙarfin ka da yashi? To duk wanda yake so zama kowa ƙarfi, to shi ya zama dogara ga Allah ne fara masa. To idan ka dogara ga Allah, to lalle ka fi kowa ƙarfi, domin ka dogara da mafi ƙarfin masu ƙarfi, ga garbadan masu gasa ko ba an gane mabuwayin buwayin UK. Alaikum salam. Duka ne. A'a, shi magana da zama mai ba cewa yi al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min da'if. Haka ne yau mu'mini mai ƙarfi jajirtacce ya fi alkhairi, ya fi soyuwa zuwa ga Allah saboda mu'mini mai rauni.
Shi ma wani kenan.
A gane ko? Saboda ai shi musulunci, ka gane, shi addini da ake buƙatar jarumta. Na fata an gane, ana buƙatar ka san ne kai da gaske da abin da kake kai da gaske, saboda ɗaya daga cikin asbabun nasara. Da abin da ka sa a rayuwa kana so ka cimma nasara, mataki uku ake ɗauka. Zan ba ku bisa sabilillah. To zan ba ku bisa sabilillah. Duk abin da ka sa a gaba, idan kana so ka samu nasara, mataki uku ake ɗauka. Na rantse ma da Allah da ya halicce ni, idan ka riƙe waɗannan abubuwan guda uku, sai ka cimma nasara kan da abin da ka sa a gaba. Ai zan ba ku bisa sabilillah. Abu na farko shine ka zama kana da salimatul qalbi, salamatul qalbi, kubutaccen zuciya. Ma'ana baka da wajen kowa, baka bakin ciki da kowa. Ina ba ta gani, baka damuwa da kowa Allah ya ɗaukaka, baka bakin ciki da abin da Allah ba kowa. Ina ba ta gani, zuciyarka sakai, baka haushin kowa, kai Allah ne kawai a gaban ka. Kun gane kuwa? Na ɗaya, komai duk abin da za ka kai Allah ne kawai. Saboda haka ba abin da ya dame ka. Allah ya ɗaga darajar wani, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Allah ya ba wani kaza, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. Ina fatan gani, ba hasada, ba bakin ciki, ba munafunci, ba kulle kulle, ba kashi. Ina fatan gane ke.
Mun ga fara.
Mataki na farko da nasara, ina kana da sakakkiyar zuciya. An gane ko? Ya shafi fa duk abin da za ka yi kai idan wani, sai dan wa? Sai dan Allah. Ko ne ba kar ka yadda ka yi dan wani. Shi da hada sun ce baka iyawa, baka gamawa, baka ne ba ba shi da hada yake, baka gamawa, baka iyawa, ba a yabawa. Shi haka dan aiki sai ka je ka ga duk abin da zaka yi dan gaban gida, ce ka ga dan iska. A ƙarshen shi sai Albani yake cewa ba walastu binajihin min maqalati ta'in walau kuntu fi gari ala jabalin wa'ir. Ce man dalladhi yanju min an-nasi salima. A ake cewa walau kuntu fi hada fatay nasri, yake cewa wai dai ni fa, Albani yake banin da ke cewa na san cewa ba zan tsira ba, ba zan kuɓuta ba daga zagi da cin mutuncin masu zagi da aibatawa, na san ba zan tsira ba. In ba akwai wanda ya kamata ya tsira saboda kyawawan ɗabi'un shi, waye kamata? Saboda da a ce haƙuri da juriya, jajircewa da kyauta da sadaka da tausayi da imani da kyautatawa da kusanci da Allah zai sa a ɗaga wa mutum kafa, ba za a ci mutunci shi ba. Ya kamata a fara ɗagawa kafa. Sai to ni na san ba zan tsira ba, tunda shi ma mai girman ya tsira, bai tsira da baki ba. Ba ta gane. Ko da na kasance akan wani toro, wani dutse, na kawai mutane gaba ɗaya, na kuma wani dutse na taliban wani da kowa ce ka ga ce mun shi tsoron Allah.